Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani.
To, a nan wajen ya ce idan muna son waɗannan abubuwan su yi daraja da Alƙur'ani, da annabinmu, da musuluncinmu, da Allahnmu, muna so su yi daraja, to kada mu taɓa nasu. To a faɗa a yanzu, waye ya taɓa nasu? Shin wannan rigiman da ta ɓarke, shin littafin su aka zaga ne? Malam Nura Khalid, ba fa littafin su aka zaga ba. Abu na biyu, wannan fitinan da ta tashi, shin Malam Nura Khalid, annabin su aka zaga ne? Ba annabin su aka zaga ba. Wannan fitinan da ta tashi, wanda shi wannan fasto ya shigo a matsayinsa na mai ilimi, ya shigo ya zo wannan magana, shin wai Allahnsu aka zaga ne? Allahnsu aka zaga? A'a, wani personal abu, wani personal mutum ne individually ake magana akan sa, akan ya mutu. Shine shi kuma ya taso sai ya zo ya afka wa addinin. Me dalili? Ganin darajan addinin mu ne baya yi, ganin kiman addinin mu bai yi, ganin kiman mu mu musulman ne baya yi, ganin kiman annabin mu ne baya yi, ganin kiman Allah mu ne baya yi. Duk ba su fi ƙarfin zagi da cin mutunci a wajensa ba. Amma shi da kansa ya sani a cikin littafinsa akwai ayoyi da suke tunkuɗe me suke maganganu masu zafi akan addinin mu, kamar yadda mu ma a cikin littafin mu babu wanda ya isa ya hana mu karantawa. Kenan yanzu saboda mu kare mutuncin wani addini, kana ganin wayannan ayoyin namu daina karanta su ne, Malam Nura Khalid? Ya za mu yi da su? Kuma a anta a'lamu amillah? Shin kafi Allah ne sanin me gobe mu zai kasance? Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki ƙarara yayi bayani akan matsayin su. Allah madaukakin sarki shi yayi bayani akan matsayin waɗanda suke cikin addinin, amma kuma sai ya hana a zagi addinin, amma kuma bai ce addinin a mutunta shi ba. Cikin Suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki ƙarara yake faɗa, yake cewa laqad kafara alladhina qalu, Allah ya ce haƙiƙa sun kafurce, alladhina qalu, wanda suke cewa inna Allaha huwal masih ibn Maryam, inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yanzu kenan a mizanin Malam Nura Khalid, wannan ayan kar mu karanta shi? Ko su Kiristoci ba san akwai wannan ayan a cikin Alkur'ani ba? Ko kuma yanzu wannan ayan mu cire shi kenan kar mu karanta, malam? Saboda mene? Saboda Allah madaukakin sarki shi ya faɗa akan cewa sun kafirce wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kuma shi Allah ne. Sai mu bar wannan, sai mu daina wannan karatun saboda mu mutunta nasu addinin? A'a, Allah bai faɗi wannan ba. Amma Allah da ya turo Annabi Isa shi ya turo Annabi Muhammad. Wannan ayan kenan mu daina karanta shi? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sannan Allah ya ce wa qala Almasihu, shi Masihu ibn Maryam, Annabi Isa ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il, ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah, shine ubangiji na, shine ubangijinku. Innahu may yushrik billah, Allah ya ce lalle wanda ya shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, wa komansa shine wuta, wa maliz zalimin min ansar. Saboda haka azzalimai ba su da mataimaki. Wannan ayan kenan saboda dai taba mutuncin mu addinin wasu wanda ba addinin Allah ba ne, kenan ba da mu karanta ba yanzu. Wannan fa ita ce kaɗan daga cikin barnan da ake ƙoƙarin yaɗa ta. Wannan shine kaɗan daga cikin barnan da ake ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ayan akwai shi, kuma fastocin sun san akwai, mutanen da suke cikin addinin Kiristanci sun san akwai, kuma a da kuma ake zaune lafiya da su. Ba za su zo su yaga mana Qur'anin mu ba, ba kuma za mu yaga Bible ɗinsu ba, ba su zagi annabin mu ba, ba mu zagi annabin su ba. To ya aka yi aka koma ana haka? Wallahi ka san dalilin da yasa aka koma ana haka. Contract ne na wasu ƴan siyasa ne suka sababa fitina, amma ba abin da ke cikin addinin ba ne. Ka sani, kai ma ka sani, saboda kana cikin ƙungiyar Interfaith, ka san komi.
To amma ya zaka zo kana juya laifi kana mayarwa kan musulmai? Shin irin waɗannan ire-iren waɗannan ayoyin babu su a Bible ne? Akwai. Akwai ire-iren su. Amma kowa ya riƙe littafin sa ya sani. Yawa, kuma haka ake zaune a da. Yawa, ga gidanka da ga gidan Krista, haka ake zaune. Ga a primary za ku haɗu da kai da Krista a mene? A primary, ajin ku ɗaya, addinin ka daban, addinin sa daban. Zai je cocin sa, zaka je masallacin ka. Amma ana zaune lafiya. Suwa suka haddasa fitinan tsakanin rigimar Kiristoci a Najeriya? Shin addini ne? Shin manufar addini ne? A'a, manufa ce ta siyasa. Manufa ce ta siyasa. Manufa ce ta son zuciyar wasu. Manufa ce ta neman kuɗi na wasu. Kuma kai ka san wannan. Kuma sai ka je ka ebo laifin ka zo kana jibga mana? Saboda me? Saboda ba mu da bakin magana? Ko kuma kawai saboda manufofi na kara aljihunku, manufofi kawai na mene, na ku tara duniya, kawai saboda wannan manufar. To saboda haka idan yanzu a fahimtan irin su masu fahimta irin nasa ne, to irin wayannan ayoyin kar a karanta su. Ga su Allah ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika sun kafirce wayanda suke cewa Allah uku ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi ɗayan ɗaya. Allah ya ce wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah ya ce idan ba su hannu akan abin da suke faɗa ba, to azaba mai girma zai samu kafirai, azaba wanda yake mai girman gaske, mai raɗaɗin gaske. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah sai nemi gafaransa ba. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Sai Allah ya ce mal masihu ibn maryam, Allah ya ce shi fa annabi Isa, mal masihu ibn maryam, masihu annabi Isa dan Maryam bai kasance komi ba illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, annabi ne kaman annabi Musa, annabi ne kaman annabi Nuhu, annabi ne kaman annabi Salihu, annabi ne kaman annabi Muhammad. Qad khalat min qablihi rusul, annabawa sun gabata kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma amintacciya ce mai gaskiya. Kana ya akulani ta'ama, dukkaninsu suna cin abinci. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, Allah ya ce dubai da muke bayyana musu ayoyi a fayyace. Yanzu Malam Nura Khalid, wannan ayan sai muke karantawa saboda akwai Kiristoci a Najeriya, ko kuma ko ba su san akwai wannan ayan a cikin littafin mu ba? To sun san akwai wannan ayan a cikin littafin mu sama da shekara 1400 da wani abu, kuma ba mu yi faɗa da su ba sai a dalilin siyasa shigowanta. Shegiyar democracy da ta jefa mutane a cikin fitina. Tukunna sai da ta zo ta haddasa bala'i wa mutane, ta haddasa politicians suka sabbaba fitina wa al'umma kafin aka kama faɗa a tsakanin Kiristoci da mene da musulmai. Shin wannan yanzu ba da mu karanta ba kenan? To a baya malaman ba su karanta ba ne? Shin ba su karanta ba? Ba su karanta ba, ba su yi tafsirin sa ba? Sun yi, amma an zauna lafiya saboda kowa ya riga ya san addini, ana magana akan addini batu ne na kuduri. Yawa, batu ne na kuduri. Saboda haka wannan abin da kake faɗa duka ba shine mamba'in matsalan ba. Yawa, matsala ce wacce wasu wawaye suka samar a cikin mu. Allah madaukakin sarki ya sake cewa, Allah ya ce, wato ainihin Allah ya ce qul ata'buduna min dunillah, Allah ya ce yanzu ka ga musu, shin za ku bauta mu wani sabanin Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda baya da ikon mallakan cutarwa ko amfanarwa a gare ku. Sai Allah ce wallahu huwas samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim wanda yake masani. Saboda haka Malam Nura Khalid, wannan abin da kake kai din wallahi tallahi kuskure ne mai girman gaske, kuma zai iya taba aqidarka, zai iya taba musuluncinka. Ka koma ka je ka gyara shi, dan aqida ce, babin aqida ne, ba maganan wasa ba ne. Allah ya samu gani. Allah ya sake cewa qul ya ahlal kitabi, Allah ya ce ya kuma abuta littafi. Su waye ne ma abuta littafin? Su ne dai kristocin Allah yake kiransu. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, la taglu fi dinikum, kada ku ƙetare akan addininku, ghairal haqqi, sabanin gaskiya. Sai Allah ce wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu, kada ku bi san zuciyar mutanen da sun bata, min qablu tuntuni, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun bace wa hanya wacce take madaidaiciya. Sai Allah ce lu'inal ladina kafaru, Allah ya tsine ma waɗanda suka kafirce, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila. To ka ce kar a zagi Ka ce kai a ci mutuncin, a ga mutuncin wani addini. To gashi wasu ƴan addini ne Allah ya ce musu lu'ina, Allah ya tsine musu. Allah da kansa. Kaga kenan Allah bai mutunta me wato ainihin masu riko da addinin ba, amma kuma ya saka yi me addinin da suke kai. To wannan shine karatun da malam bai gane shi ba. Rashin zagin addini daban, mutunta addinin kuma daban. Mutunta addinin aqida ne, ko da wasa ba a mutunta wani addini sai musulunci. Dan mutunta wani addinin yana gwada cewa akwai mene? Ka yadda akwai wani addini kenan, wannan kuma kafirci ne, lakum dinukum waliyad din. Amma rashin zagin addinin wannan kuma umarnin Allah ne, ya gaya maka kar kai haka saboda kar a zagi Allah na gaskiya. Wannan karatu ne mai tsada da ya kamata malam ba za ka same shi ba sai a hannun malaman sunna, sai a hannun malamai waɗanda sunna wato ainihin ta ratsa cikin kwakwalansu, sunna ta ratsa musu zuciya, kuma malaman sunnan suka shayar da su tukunna. Wannan shine. Saboda haka sai Allah ya ce min bani Isra'ila la lisani Dauda, annabi Isa ya mene? Ya tsine musu. Min lisani ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Sai Allah ce zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Wannan ya zo ne sakamakon ƙetarawa da suke yi, ƙetare iyaka da kuma saba wa Allah da suke yi. Sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hana mummuna, fa'aluhu, bar ma aikatawa suke yi. Sai Allah ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. Wallahi malam, wallahi malam, wallahi malam, ka afka ciki. Saboda haka wannan mas'alar da ka ɗebo ta mas'ala ce mai girman gaske, kuma mas'ala ce wacce za ta iya rusa addinin mutum. Yawa, mas'ala ce za ta iya rusa addinin mutum, dan babin aqida ne, ba babin wasa ba ne ba. Babin aqida ne, ba babin wasa ba ne. Saboda haka shi yasa lokacin da na ga abun ina gani, wallahi sai da hankali ne tashi.
Ya zagi
Yawa, sai da hankali na ya tashi. Allah ya sa mu gani.
Ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi.
Ya wato wannan maganan naka, malam, wallahi tallahi kafi malaman duniya babu wanda ya taɓa ɗaukan wata addini a matsayin kuskure. Wannan magana ma malam ka gyara shi. Wannan magana malam ka gyara shi. Wani addini dai ka ce ana ɗaukan wani Allah a matsayin Allah, ka ce wai kuskure. A'a, yawa, ba kuskure ba, sunansa kafirci. Ba kuskure ba, sunansa shirka. Yawa, sunansa kenan, ba kuskure ba ne. Mutum ba zai je yana bautan wani Allah, ga addini ya zo masa, ana masa nasiha, ga ayoyi karara ya gansu, manzon Allah ya faɗa, wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani walam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Sannan ka zo ka ce wai mutum yana ya yadda akwai wani addini, ya san akwai addinin musulunci, wa'azin ya kai masa, addinin ya kai masa, littafin ya kai masa, ya san annabin ya kai masa, wai ka zo kana ce wai addinin sa kuskure. Addinin sa kuskure, kuskure. Duk duniya ba malamin da ya taba wannan magana sai kai, saboda interfaith, saboda interfaith ne, interfaith ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan mun yi wannan, to mun
Kai, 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 malam, bari ka ji magana.
ci Mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi.
Mahalicci suka ɗauka a matsayin mahalicci.
Idan mun yi wannan, to mun magance mataki na biyu, saura na biyu.
Kuma ka ce wai kuskure. An ɗauki wani shine mahalicci, kuma ka ce kuskure ne.
Mataki na biyu shine mu gane cewa
Mas'alar uluhiyya ka ce kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Mas'ala ta tauhidul uluhiyya, mas'ala ta tauhidul uluhiyya, malam ka zo kana cewa kuskure. Mutum yana kiran wani Allah a matsayin mahaliccinsa, amma malam ka ce kuskure ne. Kafirci ya kamata ka ce, kafirci da ka ce, shirka za ka ce, ba kuskure ba. Wannan ba kuskure ba ne ba, ba kuskure ba ne ba. Yawa, ba kuskure ba ne. Allah yana gargaɗi wa Allah madaukakin sarki ya saukar da aya akan haka. Allah me ya ce wa annabi? Allah me ya ce wa annabi? Da ya tashi, Allah madaukakin sarki da ya kawo ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah bai ce wa la takunanna minal khati'ina ba, akan annabin sama da yake magana. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika wa ila allazina min qablika. Allah ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka gabace ka. La in asharakta, da ka riki wani a matsayin Allah, Allah ya san annabi ba zai riƙa ba, amma da mu ake yi. La in ashrakta, da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah zai bata aikin ka gaba ɗaya. Haba malam, haba malam, mutum a ce yana kiran wani Allah a tauhidul uluhiyya, ka ce wai kuskure yake yi? In baka kira shi da mushriki ba, in baka kira shi da kafiri ba, da me da ka kira shi? Saboda interfaith. Wannan kaɗan ne daga cikin cutar interfaith da take cutar da musulmi. Yawa, shi yasa kuke ganin ko da yaushe kusan na rantse da Allah ni bana daga mata kafa. Kuma wayannan malaman namu suka yi ta ƙoƙarin su wayar da kan mutane su gane illanta. Sheikh Albani Zaria, Dr. Idris suna iya bakin ƙoƙarin su. Mene? Wahdatul adiyani, interfaith, wahdatul adiyan. Musiba ce, barna ce, kuma barnan da ta jefa wani, ta jefa malam a ciki kenan. Malam Nura Khalid, abin da ya jefa shi kenan a ciki. Abin da ya jefa shi a ciki kenan. Saboda haka Allah ya ce la in ashrakta, da kai shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata aikinka, wala takunanna minal khasirin. Allah ya ce da ka kasance a cikin asararru. Amma kai ka zo ka ce a cikin kuskure. Mutum yana kiran wani Allah, kana ce kuskure yake yi? To Allah bai taba kiran ana kiransa da sunan, ana kiran wani a matsayin Allah, Allah ce kuskure ba ne ba. Cewa Allah ke shirka ne, Allah ce kafirci ne, Allah ce dai bata aikinka, Allah ce wuta ne zaka shiga. Saboda me? Tauhidul uluhiyya ne. Wallahi malam, kana bukatan ka je a karantar da kai tauhidi. Wallahi malam, kana bukatan a karantar da kai aqida. Wallahi malam, baka san aqida ba. Baka san aqida ba malam. Wallahi baka san aqida ba. Malam, wallahi baka san tauhidi ba. Baka san tauhidi ba malam. Wallahi baka san tauhidi ba. Sam baka san tauhidi ba. Wallahi kana da bukatan a karantar da kai waye Allah tukunna. Yawa. Abu biyu, addinai biyu, duk duniya ba a taba hada addinai biyu su zamto abu ɗaya ba. Yawa. Kowane addini zaman kansa yake yi tun shekarun baya. Addinin da aka yi na Barhamiyya, addinin Buziyya, addinin Mazdakiyya, dukkanin waɗannan addinan ka je ka karanta Al-Milal wa Nihal ka tarar da su, Muqaranatul Adyan ka je ka karanta ka gani, dukkanin su wanda tarihi ya zo da su. Kowane addini cin zaman gashin kansa yake yi malam. Kowane addini cin zaman gashin kansa yake yi malam. Haba malam, ya za ku zo ku bata mana addinin mu? Addinin musulunci fa addinin Allah ne. Addini ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi daga sama. Addini ne da Allah ya saukar daga sama. Saboda haka yanzu dan gudun kar ka zagi addinin mu, dan gudun kar ka zagi addinin mu, sai mu zo mu ce Annabi Isa dan Allah ne kenan? A yanzu dan gudun kar ka zagi annabin mu, sai mu ce maka a shi ma Annabi Isa shi ma dan Allah ne? Sai mu ce Nana Maryam yar Allah ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Saboda haka wallahi, wallahi summa tallahi summa billahi, waɗannan maganganu da kake faɗan su Malam Nura Khalid, wallahi baka da magabaci a kansu. Daga aljihunka suke fitowa. Ka shigo gaya, ka shigo gaya ba miya malam, gaya ba miya malam. Wayannan maganganun ba za su aunu a mazauni na ilimi ba, ko kaɗan ba za su aunu ba, ba za su aunu ba. Idan kuma za su aunu, ka fito ka zo ka auna su a ma'auna na ilimi da karatu da magabata, mu ga magabacinka. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi burge, ya yi kaza da kaza, amma kuma wannan
Wannan maganar naka kuskure ne. A zagi annabi, mutum ya fito yana magana ka ce yana neman followers, yana son liking, wannan maganar banza ne wannan. Ya kamata ka masa adalci yadda kai adalci wa wancan faston, kace an taɓa nashi ne hankalinsa ya taso ya zo ya yi zagi. To mu me yasa baka mana adalci ba? Wa'anda malaman da kaga sun fito suna magana, me yasa kace musu followers suke nema? Su me yasa kace followers suke nema malam? Me yasa? Su ba naka ba ne ko? Wancan shine naka? Wancan shine naka malam? Shi ka masa adalci, ka ce a duba genesis ɗin abin da ya jawo ya faɗi wannan abin, saboda matashin musulmi ne ya tunzura shi. Saboda haka shi ka masa uzuri. Shi ka masa uzuri. Amma mu me yasa malamanmu da suka ga an zagi annabin su kuma tamfan su ya hau, sai ka ce musu su suna neman followers ne, suna neman gwarzantaka ne na shekara, su suna neman liking ne, su suna neman platform ɗinsu ta yi faɗi ne? Me yasa malam? Me yasa malam kake mana haka? Me yasa kake mana haka malam? Me yasa kake mana haka malam?
Me yasa kake mana haka, malam? Me dalilin ka ne mana haka, malam? Me kake nema, malam? Me kake nema, malam? Shin musuluncin bai maka ba ne? Shin musulman me suka maka? Me musulmai suka tsare maka, malam? Me suka toshe maka? Me yasa kai kullum musulmai ne suke laifi a wajen ka, malam? Me yasa? Me dalilin ka? Me haka? Me dalilin da yasa musulmai ne kullum suke laifi a wajen ka?